Masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma kai tsaye muna tare da Dr. Yahuza Getso, wanda masani ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Yana tare da mu a cikin wannan ɗaki don yin fashin baki da kuma sharhi akan kanin labaran da muka riga muka gabatar muku. Dakta, barka da shigowa.
Barkanmu da safiya, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri.
To barkanmu dai. To ina ganin kai tsaye bari mu fara da abin da ya shafi harkan siyasa kenan a Najeriya din. Ga wani babban labari da yake cewa PDP fa a shekara 2 ta rasa 'yan majalisu na wato dattawa da suka kai 17 da kuma 'yan majalisun wakilai 22 a cikin shekara 2 kacal. Barazanar da ke bullowa a ƙarƙashin wannan sauyin sheƙa shine ana tunanin jam'iyyar mai mulki na gab da amshe ragaman mafi rinjaye a duka majalisun biyu. Yanzu jam'iyyar APC na da mambobi 70, wanda kuma mambobi 72 su ne 2/3 na wannan majalisa mai mambobi 109, a daidai lokacin da a majalisar wakilai take da kusan mambobi 210, wanda 240 shi kuma shine mafi rinjaye a wannan majalisar. Ana fargaban idan ta samu rinjaye a duka wa'innan majalisu, zai zama fa an rasa adawa ma gaba ɗaya a mulkin na APC a Najeriya, ko kuma a ce an rasa tasirin adawa a daidai lokacin da suke da daman su ci karansu babu baka. Ya kalli wannan al'amari?
Wato ai abubuwa ne guda uku ya kamata mu kalla. Na farko, shi sauya sheka a Najeriya ko a duk faɗin duniyar demokaradiyya, a duk inda ake samun sauya, ake samun sabata juyata na gudanuwar mulki, wannan wani abu ne wanda yake ba sabo ba, ba bako ba, wani abu ne da ya saba yana faruwa yau da gobe a cikin tsarin gudanarwar ayyuka na demokaradiyya. Saboda haka bai zama wani sabon abu ba, kuma ba a Najeriya aka fara ba, kuma ba zai kare a Najeriya ba, kuma ba a Najeriya aka fara ba, kuma ba zai kare a Najeriya ba, kuma ba a ƙarƙashin gwamnatin APC aka fara ba, kuma ba zai kare a gwamnatin APC ba. Ka san Hausawa suna cewa wai komi faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Saboda haka ba a san, Hausa na cewa wai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
sai miya
Kuma wato tufka ne ake yi da warwara. Kuma an ce hali zanen dutse. To duba da wannan, ɗaya kenan. Abu na biyu, za mu kalli cewar menene ya janyo wannan wato canza sheƙa ɗin. Ita jam'iyyar PDP, rikice-rikicen cikin gida, duk da yake ita kanta jam'iyyar mai mulki ta APC tana da nata rikice-rikicen na cikin gida, amma watakila ya ake ɗaukar ɗawainiyar kai komo wajen gudanar da waɗannan matsaltsalu, rashin fahimta, rikice-rikice, ƙalubale na cikin gida, abinda za mu kira wato internal party conflict ko kuma wato conflict management within the party. So ire-iren irin ƙoƙarin da shugabanni a kowane irin mataki suka yi shine yake haifar da ake samun irin waɗannan abubuwan, duk da yake waɗansu wasu dalilai na kwaɗayi da son zuciya da kuma waɗansu abubuwa da ake lasa musu zuma. Kasan an ce wai Hausawa suna cewa hannu mai mai shi ake bi don lasa. Kaga kuma a da wani lokaci uwa kan zama zuma, ana cewa ga zaƙi ga harbi. Saboda haka watakila lokacin da su waɗancan 'yan majalisun dattawa da 'yan majalisun ƙasa suka samu kansu a waɗancan jam'iyya wacce ta kawo su, watakila a wannan lokacin ita ce take kai musu a bakin leɓensu. To bayan sun shigo kuma watakila ta ɗora musu garwashi akan tafin hannu.
Tafin hannunsu.
So kaga in sun je, mutum ya ji zafi, dole ne zai yar. In ya yar, zai furzar da wannan zuman, zai zama bai ma gane me yake tattaunawa ba. Sannan na uku, wato in muka kalli ita majalisar dattawa da majalisar wakilai, ai an sha sabata juyata da faɗi tashi da ƙoƙarin ganin cewar an samu gyara a dokar da ta bawa ɗan majalisa zaɓaɓɓe dama cewar idan an zaɓe ka a jam'iyyar APC, In ka canza sheƙa, ka koma jam'iyyar APGA ko Labour Party, ko ka koma PDP, ko daga PDP ka koma APC, ko ka koma APGA, ko ka koma a ƙungiyar su Kwankwaso, tunda wannan ba za mu kira ta jam'iyya ba, ƙungiya ake cewa ne.
To amma kuma
Kuma dai me yake akwai dai ba dai wannan muke yin magana ba. Amma dai ƙungiyar Kwankwasiya.
A jam'iyyar, kana nufin jam'iyyar NNPP?
To ni dai abin da na sani dai ƙungiyar Kwankwasiya. To in muka kalli wannan, zaka ga cewar wato a wani abu ne wanda yake wannan ƙoƙarin da ake, wanda na san cewar wannan kudirin na dokar ya yi nisa a majalisun guda biyu, domin su kansu 'yan majalisar abin ya dame su, su kansu 'yan demokaradiyyar abin ya dame su, su kansu jam'iyyu abin ya dame su, mu kanmu 'ya'yan jam'iyyu abin ya dame mu. Saboda haka kowa yana iya ƙoƙari ya gani cewar an kawo doka wacce za ta hana yin wannan, wanda hakan shine zai kawo a samu abin da ake cewa gyaran demokaradiyya na cikin gida, wato internal democracy.
Yanzu kana ganin lokaci yayi da ya kamata
Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da aka rasa ake samun wannan matsalar shine rashin samun adalci a cikin gida, da kuma samun rashin fahimta a cikin gida, da kuma rashin wato lasa zuma a baki daga wataƙila ita shugabanci na jam'iyya mai mulki, ko kuma kwaɗayin yadda ake gudanar da al'amura. Yanzu misali zan baka, bari mu tafi jihar Katsina. In ka ɗauki 'yan majalisa guda uku ne ina jin ko huɗu wanda suke na jam'iyyar adawa na PDP. Akwai nasa, akwai Majigiri da sauran makamantansu, wanda daga baya dukkaninsu yanzu jihar Katsina gaba ɗaya ta narke 'yan majalisar dattawa da na wakilai, ina tsammani har da na jiha ma, duk sun zama 'yan jam'iyyar APC.
Yanzu dai kana ganin lokaci yayi da ya kamata
Kaga cikin maganganunsu akwai wani abin ɗauka. Abin ɗaukan shine duk adawar da ake magana, Majigiri mai adawa ne, kuma ba irin adawar da bai yi ba akan san jam'iyyar shi ta PDP. Amma sai na ji yayi wata magana sai ta burge ni, inda na gane cewar 'yan siyasa zaɓaɓɓun 'yan majalisarmu sun fara gane muhimmancin al'umma fiye da muhimmancin kansu, ko da kalmar yaudara ce, cewar an ba shi damar kawo rijiyoyi, ɗaukar ma'aikata, gyaran makarantu da wane ne, sakamakon yunkurin da ya yi na komawa jam'iyyar gwamnati.
APC.
So kuma ita al'umma ai ba so take yi a ce dan majalisa kawai ba, so take ta ce ayyukan da dan majalisar dattawa ko dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha ya kawo shine abin da ake buƙata.
To amma a taƙaice kai menene ra'ayinka game da wannan al'amari, musamman dangane da fargaban da ake wannan sauyin da suke Ok, ya kamata a kawo shi ƙudurin doka.
Kuma wannan shine babban abin da ake so. Ra'ayina shine ina goyon bayan wannan ake ƙoƙari. Wannan shine zai kawo ladabtarwa da tsarkakewa da tsaftacewa da tsefewa da tatsewa da daidaito da kuma ɗora wato a tukunya ko ƙwarya akan gurbinta, yadda zai zama in mutum zai shiga jam'iyya ya san ya shiga, in zai batta ya batta bisa dalilin da ya san in ya tafi ya rasa wannan kujerar, ba kuma ya tafi kuma ya zauna yana nan akan kujerar kuma ana ci gaba da yin abin da ba shi kenan ba.
Da kuma daidaito ma. To ina tunanin daga wannan labari na ɓangaren siyasa mu koma zuwa ga tattalin arziki, inda aka ce wato gwamnatin tarayya ta ayyana samun ƙarin abin da ya shafi revenue, wato haraji, Kudaden shiga na haraji da kaso 43, inda ya karu zuwa tiriliyan 14.27.
Kudaden shiga.
Ya ka kalli wannan ci gaba da aka samu da kuma yanayin irin tasirin da zai yi musamman a rayuwar talaka?
A ina son gaya maka, lokacin da nake zaune ina kallon TV, na ga wato shi accountant general ya an nuna a ina kallon talabishin na gidan talabishin na Channel, suna nunawa.
Kila suna drawing analysis ɗin
suna yawwa wannan tacewa da ake nunawa. Wato da na miƙe, ina zaune ina shan tea a jikin tebur akan kujera tare da iyalina, da na yi wani yif, na miƙe na yi tafi. Ka ce, "A'a, menene ya faru?" Na ce, "Ku kalli TV." Don wannan abin jin daɗi ne, abin maraba ne, abin madalla ne, abin nuna ƙaimi ne.
Ta ya hakan zai shafi talaka?
Lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi magana cewar za a kawo dokar gyaran kudirin doka akan maganar haraji, mutane da yawa, kullum ina faɗa cewar kafin ka soki abu ka fara fahimta shi. Mai girma mataimakin Shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Barau wanda ya zo daga jihar Kano, daga Kano ta Arewa, sanatan da yake wakiltan Kano ta Arewa, shi ne ya jagoranci zaman majalisa a ran da aka yi karatun wannan doka na biyu.
Barau Jibrin,
'Yan Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, wanda ba su fahimci, na farko ba su ga ƙudurin dokar ba, na biyu ba su karanta ba, Na uku, ba kowanne malami ne malamin addini.
Ba su karanta ba.
Idan ka san Ahalari, ka san Ashmawi, ka san Ƙawa'idi, ka san Risala, ka san Ƙurɗabi, ka san Umdatul Ahkam, ka san Fathul Jawad, ka san Hashiyatul Adawi, ka san Mukhtasar Khalil, ka san Muwadda, ka san Bulugul Maram, ka san Riyadus Salihin, ka san Buhari da Muslim da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Majah, ai baka san abin da ake nufi da taxation ba, baka san principles of taxation ba, baka san process of taxation ba, baka san me ake nufi da ƙudurin haraji ba.
To amma saboda yanayin lokaci,
amma suka yi wa wannan shi Sanata Barau Jibrin dirar mikiya, wanda wannan kuskure ne. Kullum abin da muke janyo hankalin 'yan ƙasa, ko da political science, ni yanzu da nake kwararre a ɓangaren tsaro, a yanzu idan wanda ya zo yana magana a ɓangaren tsaron, akwai bangarori sama da guda 73. To ɓangaren da na kware akan abin da ya shafi bin diddigin al'amura aikata laifuka a cikin gandun daji, musamman tattara bayanan sirri a gandun daji, wanda ya iya riƙe bindiga ya harba, in muka tafi gandun daji sai a harbe shi da bindigar, bai san yadda za a yi ba. Ni da bani da bindigar, in sami yadda zan in kubuci, saboda ilimi na daban, na shi daban. Saboda haka ni na ji daɗin wannan abu.
Ga kana ganin shi ne fitowa, amma kuma duk da irin
tana da muke fata, kuma nake kira, kuma za mu ci gaba da jajircewa wajen gwagwarmayar tabbatar da cewar mun yi wa shugabanni adalci, mun yi wa talakawa adalci wajen sa ido akan waɗannan ƙarin kuɗaɗe da ake samu.
Amma
mu karci ƙasa, mu shiga inda ya kamata, kafafen yada labarai na cikin gida da na waje, mu ɗauki alƙalamin mu mu ta rubuce-rubuce don tabbatar da cewar an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar da talaka zai samu bunƙasar hanyoyi, asibiti, makarantu, tsaro, kiwon lafiya da sauran abubuwa masu muhimmanci.
amma Ya za ka haɗa wannan ƙari da aka samu da kuma ƙoƙarin ciyo bashin kusan dala biliyan 20 da wani abu da tuni ma yake
To wato kasan akwai da yake ƙwarewa ta tafi akan ɓangaren abin da ya shafi hudar diplomasiya, siyasar ƙasashen duniya, tunda babban digiri na akan security and diplomacy ne, kuma sauran karance-karance na sun shafi abubuwa ne wanda ya shafi siyasar duniya. To ban san matsalar al'amuran tattalin arziki da yawa ba, so bana son in shiga cikin abin da zai zama na yawa masana tattalin arziki shishigi. Amma dai ni a fahimta ta, wataƙila ba za a rasa masu bawa shugaban ƙasa shawara ta fuskar tattalin arziki, in ma sun yi shiru ba su faɗa ba, to ina roƙon su, ina kira da cewar su tsaya su duba idan wannan cin bashi, saboda wataƙila lokacin da aka fara magana nemo bashin ba a ga alamun tagomashin tasowar wannan nasarar da aka samu. Watakila an tatsi nonon saniya ne, ba ajiye shi an ga yawan man da ya sama wanda za a ɗiba ba.
Tare da cewa
kusan aka yi tunanin cewar kafin a tatsi nonon saniyar a nemi babbar ƙwarya, a shirya babbar ƙwarya. To muna kira da fatan cewar za a duba a kaucewa duk abubuwan da zai iya kawo ko maɗa ko tasgaro ga makomar tattalin arziki a yanzu ko kuma nan gaba. Muna kuma jinjinawa shine girman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran mukarraban shi bisa ƙoƙarin da suke na wasu manufofi waɗanda muka iya fahimta, wanda suke nuna alamu na cewar za a samu ci gaba ƙwarai ta fuskar tattalin arziki, duk da yake wani abin da ake cewa wai hanzari ba gudu ba. Amma muna jira daga abin da muke iya gani, muke hasashe, muna fatan cewar wani abu ne da zai bunƙasa, za a ci gaba.
To ga wasu labarai nan da suka shafi harkan tsaro. A jihar Benue, 'yan sanda sun cika hannu da wasu 'yan ta'adda, inda kuma Da suka samu wasu makamai ma a hannun 'yan ta'addan.
wato sun yi dumus.
Daga jihar Niger kuma, Shi ma ɗin da rundunar sojoji sun kai wani samami inda suka kashe 'yan ta'adda kusan 100, da kuma shaidun gani da ido ke cewa ma sun ga gawarwakinsu da sauransu. A daidai lokacin da ake samun irin wannan ci gaba a wannan jihohi, su kuma jihar na Zamfara ƙoƙarin yin zanga-zanga suke yi saboda yawaitan kashe-kashe a jihar. Ya za ka haɗa wa'innan labarai, kuma wani haske za ka iya ƙara?
Wato Na farko dai zan fara da yin jinjina da madalla ga ministocin tsaro guda biyu, Malam Bello Matawalle da kuma wato baban shi kuma baban tsaro na ƙasa, Malam wato Muhammad Badaru Abubakar, da kuma shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, da kuma shugabannin hafsoshin sojan ƙasa da sojan sama da sojan ruwa, da shugabannin 'yan sanda da ministan al'amuran 'yan sanda, Malam Ibrahim Gaidam, da shugaban DIA da DMA da sauran force intelligence da sauran hukumomin tsaro na DSS da sauran makamantansu, saboda ai jajircewarsu da kuma su kansu mutanen Niger da mutanen Zamfara ɗin da mutanen Kebbi, saboda ai yankuna ne guda uku: jihar Kebbi, jihar Zamfara, yankin Ɗan Sadau da ƙauyukan da suke iyaka da jihar Niger na yankunan Makuku, su su Koli, su Mutunji da sauran makamantansu. Jihar Kebbi, yankin Zuru, inda ya shafi Danko Wasagu da Sakaba, sai kuma yankin ƙaramar hukumar Niger inda ya shafi Rijau da Mashegu da Mariga da sauran ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Kai, ina ma iya cewa da kai har da jihar Kwara, tunda duk sun tattara iyakoki tare. Dole ne mu jinjinawa shugabannin tsaro da shugabannin hukumomin tsaro da kuma shugabannin al'umma, musamman shugabannin ƙananan hukumomin nan da na lissafa na jihohin Zamfara da Kebbi da Kwara da Niger da kuma wato a jihar Kogi, domin ƙoƙarin da suka yi ne na samar da bayanai a kan lokaci da tallafawa da ba da haɗin kai, inda aka jami'an sojojin Najeriya suka samu waɗannan bayanan ta hannun wasu daga cikin masana masu sa ido akan al'amuran tsaro, aka isar da waɗannan bayanai ga Janar Christopher Musa da abokan aikin shi da shugabanni na DSS da sauran makamantansu, kuma suka yi uwa suka yi makarbiya babu dare babu rana. Ina mai tabbatar maka da cewar wato za ka sha mamaki irin bayanan da suka riƙa fitowa ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4 na dare, sanda wani yake kwance da iyalin shi yana masori, 'ya'yan shi suna gidan shi yana kulle, 'yan uwanmu a waɗannan gurare suna can suna gudu suna hawa kan dutsuna. Amma duk da haka jami'an tsaron Najeriya da shugabannin tsaron Najeriya wallahi ba su bacci ba a waɗannan dararen. Haka aka rinka buga musu waya ana ba su bayanai, kuma haka suka rinka ba da umarni ga jami'an da suke filin daga da kuma jami'an da suke tashin jirage, har aka kai ga kaiwa ga gaci aka samu wannan nasara. Idan muka kalli abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, wato ita matsala dama a duk lokacin da ka to, kamar misali mutumin da aka ba wa ajiyar nono ne, aka ce mishi ka ruga ka je ka kai nonon nan kasuwa a tafiyar kilomita 1, aka ce kuma ba a san nonon nan yanzu ba. Kaga za ka same shi da abu uku. Na farko, zuciyar shi za ta rinka farfar farfar saboda zai rinka tunanin nonon nan zai zuba. Na biyu, zai yi ƙoƙari yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu saboda ai ya cimma lokaci. Sannan na uku, zai rinka tunanin nasarar da za ta biyo baya bayan abin da ya samu. To amma fa a ciki ba lallai ne fa ya samu wannan ukun ba. Saboda haka a lokacin da shugabannin hukumomin tsaro da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin ɗinke barakar tsaro a wasu bangarori a cikin jihar Zamfaran, kamar yadda na faɗa na bada misalai, kuma a daidai wannan lokacin su kuma 'yan ta'addan suke ƙoƙarin rabawa jami'an tsaron na Najeriya hankali. Sannan kuma a daidai wannan lokacin ake samun wasu miyagun al'ummu waɗanda ba sa son su ba da bayanai na abubuwan bayanai na sirri na irin abubuwan da suke faruwa a yankunansu, domin saboda ra'ayinsu da manufofinsu na bawa su 'yan ta'addan goyon baya. Domin ina tabbatar maka akwai gurare da yawa da dama wanda al'ummar yankunan ne suka hana jami'an tsaron Najeriya kaiwa wannan guraren don yakan 'yan ta'adda, domin tagomashin ribar da suke samu ko kuma waɗansu dalilai na son zuciya. Kuma mu abin da muke magana, Su kansu masu riƙe da makaman nan, ai kira muke gare su da cewar su aje makami, su rungumi tsarin da zai kawo zaman lafiya. Yanzu ka kalli abin da ya faru a karamar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, ai abin madalla ne. Fulani na zuwa garuruwa suna tallan nonon su, suna ana mu'amala, an koma hudodin kasuwa da wane ne, an samu ci gaba. In ka kalli abin da yake faruwa a yankunan ƙananan hukumomi irin su Jibiya, in ka kalli gurare da dama waɗanda aka samu irin wannan zama, in ka kalli ƙananan hukumomin jihar Kaduna da dama, dole ne ka jinjina wa Malam Uba Sani, dole ne ka jinjina wa gwamnatin Uba Sani, dole ne ka jinjina wa jami'an tsaro na SS da na sojan sama da na sojan ƙasa da sojan ruwa da 'yan sanda da immigration da custom waɗanda suke aiki a jihar Kaduna, wanda gwamna Uba Sani ya haɗa kai da su. Kuma dole ne ka jinjina wa sarkin Zaria da sarkin Birnin Gwari, musamman sarkin Birnin Gwari Malam Jibrin Mai Gwari. Dole ne kai mai jinjina da shi da shugabannin al'umma shi waɗanda suka tsaya suka yi uwa suka yi makarbiya, suka ba wa gwamna Uba Sani hanya mafita, shawara kwakwara, kuma aka ɗauka, kuma gashi nan ana ganin tagomashin abin. Saboda haka wannan ba wani abu ne na madalla na abin da ya faru a jihar Niger da Kwara da Kebbi da sauran makamantansu da Zamfara ɗin kanta. Amma kuma abin da yake faruwa a jihar Zamfara a wasu ɓangarori abu ne da ba ma jin daɗin shi, kuma muke kira da su masu riƙe da makamai da Allah su wa Allah su wa Annabi su ajiye makami, su rungumi tsarin zaman lafiya, su rungumi abin da zai dawo da bunƙasar noma da kiwo, arewa ta dawo cikin mutuncinta.
Kana goyon bayan wannan zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a jihar
Ai zanga-zanga ba ta taɓa zama hanya mafita ba, musamman a mu'amalar zamantakewa irin tamu ta Najeriya, domin ba ita ce ta goma shi ba. Dole ne a cikin jihar Zamfara sun sani akwai waɗanda suke da ruwa da tsaki a gudanar da waɗannan abubuwan. Ba wai gwamnati ce kaɗai za ta yi maganin tsaro ba. Gwamnati tana ba da gudunmuwa ne kashi 40, al'umma su ba da gudunmuwa kashi 40, kafin jami'an tsaro su ba da gudunmuwa kashi 20 kafin a samu tsaro. Saboda haka dole ne al'umma sai ta fahimci cewar ita kanta tana da rawar da za ta taka. Idan mutanen jihar Zamfara suna jina, sun san irin gudunmuwar da na daɗe ina badawa dangane da abin da ya shafi samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya da ma ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya, domin ba dare babu rana wannan shine abin da na fi kwarewa a kan shi kuma aka sani na a kai. Kuma ƙoƙari na shine ba ƙoƙari na a halaka wasu wasu su rayu ba, a'a, ƙoƙarin da nake yi shine tabbatar da hanya da dabara wacce za a samar da zaman lafiya a ƙasa, a daina zubar da jini, a dawo a koma noma da kiwo da kasuwanci da sauran al'amura na yau da gobe, yadda zai zama an samu zaman lafiya mai ɗorewa. Kuma ina kira ga shugabanni da duk wanda suke da ruwa da tsaki, dole ne a ɗauki matakin babu sani babu sabo. Matsawar a Najeriya ba mu yadda da jihar Zamfara da ko ina ma a Najeriya da ma duk duniya, in dai ba a shirya a ɗauki matakin babu sani babu sabo akan waɗanda suke da ruwa da tsaki kuma suke ba da gudunmuwa akan wannan hauhawa da haɓakar wannan matsala ta tsaro a tsakanin al'umma, to babu yadda za a kai ga gaci. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, a zanga-zanga da za su fito, in za an riga an shirya za a yi, a fito a yi ta lumana, kuma kar a bari waɗansu su juya zanga-zanga ta koma wani abu daban, a lalata wa mutane dukiyoyi da sauransu, kamar da muka saba a Najeriya a tarihin duk wata zanga-zanga da aka taɓa yi. Kuma muna fatan cewar gwamnan jihar Zamfara, wanda na san shi ma Lawal Dare mutum ne mai saurare, kuma mutum ne wanda akwai abubuwa da yawa na shaidu wanda nake da su, wanda ya nuna yar manuniya ta nuna cewar mutum ne da ya damu yake cikin da halin rashin tsaro da ake ciki. Domin ni da nake magana na san cewar na sha bugawa gwamna Lawal Dare waya ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 1:30, a lokacin da wasu suke masori a cikin ɗakunansu, akan irin bayanan da nake samu kuma da al'umma take ba da gudunmawa, kuma in ta da shi a wannan lokacin ya ɗauki waya, sakataren gwamnatin jihar, mataimakin gwamnan jihar, manyan malaman jihar, jami'an tsaron da ke aiki a jihar, cikin darare ina kiran su in ba su.
To dakta, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Sai mu ce a haɗa kai a gudu tare a tsira tare.
To amin ya Allah. Masu kallon mu da saurare, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe muku wato layukanmu don ku kira kuma ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu, na dawowa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka.
To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za ku kira kai tsaye don tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin na sharhin jaridu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya, wanda aka sani da Suleiman Adebayo.
Suleiman Adebayo, muna tare da kai.
Alhamdulillah, zan dubi wannan jarida, duk da yake ba mu da wuta, ban san ko kun karanta jarida ba da take magana yadda aka gudanar da zanga-zanga a dalilin rashin tsaro a jihar Zamfara.
Na'am, eh, lalle mun taɓo wannan magana.
To a zahirin gaskiya, lalle in ka dubi halin da wannan jiha ta take, wannan jiha ta Zamfara take, lalle ya zama dole, ya zama wajibi wa al'umma da suke wannan yankuna su tashi su irin wannan zanga-zanga. Musamman in ka dubi yanzu za ka ga cewa wa'annan 'yan ta'adda, wato abin da suke mu al'ummar jihar Zamfara, abin ya riga ya ɓaci. Kuma abin da zai baka haushi, sun shugabannin nan kana ganin su ya kamata a ce duk hanyar da za a bi an yi domin a samu mu al'ummar jihar Zamfara zaman lafiya a cikin ƙasar nan, amma sai ka ga wasu Suna fakewa da harkar siyasa ce kawai a gaban su, ba harkar ma magana samar da tsaro ba. Amma alhamdulillah, ya kabi shi ya sa shi ne darajar gwamna, wato Dauda Lawal Dare, ke ƙoƙari wurin da cewa wato wannan jiha ta samu zaman lafiya. Kowa ya ga irin ƙoƙarin da yake, ba ya zanne da haƙe wurin ganin cewa lallai ƙasar jihar nan ta samu zaman lafiya. Ya kamata ya samu taimako da gwamnatin tarayya, domin aikin nan ba aiki ne ba ne wanda na gwamna kawai. Gwamna an san yana da rawar da zai takawa.
To amma kowa kuke ma zanga-zanga kenan to, idan har kun yi imani da cewa gwamna yana yin da abubuwan da suka kamata?
Akwai ai ka harkar tsaro harka ce wadda ba gwamnati ba ne, ba ƙarƙashin gwamnati take ba. Ya kamata a ce ko da an yi irin wannan zanga-zanga, gwamnatin tarayya ta yi, kowa sani, kuma kowa ya sani, duk wanda ya san harkar gwamnati da shugabanci a ƙasar nan ya san alhakin kare rayukan al'umma yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Wannan gwamnati ko ɗan sanda zai iya ba umarni, ko kwamishina na 'yan sanda zai iya ba shi umarni, balantana a koma harkar shugabancin ƙasar nan. Kuma harkar ƙasar nan ya rataya akan gwamnatin tarayya da kuma rundunonin tsaron ƙasar nan, domin su suka yi rantsuwa da kundin tsarin mulkin ƙasar nan cewa za su kare al'umma da kuma dukiyoyin. To a ce mutane fiye da shekara 10 wani abu kullum abu guda ake musu a cikin ƙasar nan. Yau in a ce a arewacin ƙasar nan ake harkar nan, wallahi ƙasar nan da yanzu ta tsaya cak, dole sai an samu mahitar da za a yi mata. Amma mutumin arewa ko da ya shiga a irin wannan cin kasa, al'ummar jihar Zamfara ko a yi su a cikin tashin hankali. Shekara 10 a ce gidanka ya yi ƙarfin ka zauna, gwamnati ta yi ƙarfin ta zo ka zo ta. Amma duk ranar da za a je haƙura, an san lungu da sako da za a je a baka kawo baka ƙuri'a ka je wa ɗan siyasa. Wannan abu akwai yin tsoron Allah. Don haka muna kira shugabannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora ma alhaki ne su kare al'ummar jihar Zamfara, su tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara rayuwarsu da dukiyarsu, wallahi Allah ya dora ta akan shugabancin su. Don haka mutum ko ya abun da ya dace ko kai yayi, wata rana sai an Najeriya ba ci ba, ko wallahi wata rana kamar yadda aka kashe shi ma haka da zai mutu a duniya. Don haka muna kira gari da su ji tsoron Allah, su tabbatar da al'ummar nan sun zaɓe su. Ko da a ce al'ummar nan ba su zaɓe su ba, ya kamata su masa adalci a matsayin su na 'yan Najeriya. Don haka muna kira ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu akan ƙoƙarin da suke faɗi a jaridu da gidajen talabijin suna yi, to al'ummar jihar Zamfara su gani a ƙasa. Yau a daina kashe al'ummar jihar Zamfara, a daina ɗaukar su ana kai cikin daji, ana abin da aka dama da matarsu. Wannan shine gudun mako tashi lafiya daga Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara.
To muna godiya, Malam Suleiman Magaji, ɗan asalin jihar na Zamfara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, barka da safiya.
Barka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Sanusi Ladan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To yau muna ta samun ɗan jihar Zamfara. Malam Sunusi, muna tare da kai a cikin shirin.
Yawa, na farko ina ma babban baki barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Sunusi.
Yawa, ranka ɗaya, tambaya da yake da ita a nan game da wannan matsalolin da suke ta faruwa a sassan jihar Zamfara da ma wasu jihohi baki ɗaya.
Na'am.
Ranke da a matsayinka na masani wannan ɓangare na sha'anin tsaro da kuma al'amuran yau da kullum, shin wani dalili ne rundunar jami'an tsaro ke amfani da shi a lokacin da za a kawo hare-hare, mutanen wasu yankuna na karkara sukan zo su samu su jami'an tsaron da ke daidai wannan wuraren, su sanar da su cewa za a kawo hari, kuma mutanen da suke ɗaukar wani mataki wanda zai daƙile kawo wannan harin, ko kuma a ce ga jami'an tsaro jirge a wuri kuma za a zo a yi ta'addanci ba tare da su jami'an tsaro sun taimaka sun kawo ɗauki ba? Wannan shin wani salon yaƙi ne ko da rashin yin abin da ya kamata ne?
Wato ina To ina ganin kafin mu ɗauki kira na gaba, akwai buƙatar in ba da haske akan wannan maganar.
Ni shi ne ƙara haske na.
Wato abubuwa ne guda uku suke faruwa a jihar Zamfara zuwa huɗu. Abu na farko, mutanen jihar Zamfara, ku kalli kanku, ku ji tsoron Allah, ku cire siyasa a cikin gudanarwa da sa ido da bin diddigin kadin al'amuran tsaro. Abu na biyu, shugabannin jihar Zamfara, ina ce shugabanni ina nufin gwamnan Lawal Dare da 'yan jam'iyyar shi da kuma 'yan jam'iyyar adawa da sauran waɗanda suke riƙe da madafun iko a kowane irin mataki, tun daga matakin karamar mazaɓa zuwa karamar hukuma, zuwa majalisar dattawa, zuwa majalisar ƙasa, zuwa majalisar jiha, zuwa ministan tsaro Malam Bello Matawalle da sauran shugabanni waɗanda suke da ruwa da tsaki, suke da uwa da makarbiya, su ji tsoron Allah, su sani cewar al'ummar jihar Zamfara 'ya'ya ne, jikoki ne, kuma komun faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Saboda haka a hatara. Abu na uku, wannan magana da ka faɗa na maganar jami'an tsaro, akwai bara gurbin jami'an tsaro da yawa Waɗanda in har jami'in tsaro za a zo a gaya mishi gashi ana kashe mutane, kuma ya kunnen uwar shegu ya ɗauke kanshi, to lallai akwai bara gurbin jami'an tsaro kenan a jihar Zamfara cikin ma'aikatan tsaro na gwamnati waɗanda suke aiki. In muna kira ga shugabannin hukumomin tsaro da su baddala, su sauya, su kwashe jami'an tsaron da suke a jihar Zamfara, a kai sababbi kar, kuma a ɗora musu abin da ake cewa alamar tambaya, abin nan da za a ce wato a baka responsibility kuma a baka authority kuma a sa ya zama akwai accountability. Abu na ƙarshe, ni Dr. Yahuza Getso na faɗa jiya, na faɗa shekaran jiya, ina sake maimaitawa: ku yi amfani da lambar wayata a yada cikin al'umma. Duk sanda aka samu matsala ta tsaro, in kun gaya wa jami'an tsaro ba su yi wani abu ba, an gaya wa gwamnati ba ta yi wani abu ba, ku gaya mana, mu kuma mu gaya wa shugabanninsu a sama, domin bakina zai iya kaiwa inda naku ba zai iya kaiwa ba, hannuna zai iya kaiwa inda hannunku ba zai iya kaiwa ba, damata za ta iya zuwa inda damarku ba za ta iya kaiwa ba. Ko mun dare ko mun rana, 08036002411 a kunna take, 08036002411. Duk faɗin Najeriya, da inda aka samu matsala ta tsaro, kowane ne ya kira ni don ya zama mun kafa hujja. In mun gaya wa shugabanninsu a sama da shugabanninsu a saman jihar ma kanta cewar ga wani yanki da jami'an tsaro suka yi uwar shegu ko suke yin kunnen uwar shegu idan al'umma sun gaya musu matsalolin tsaro, ba sa ɗaukar matakin da ya kamata, mu kuma za mu shiga kafafen yada labarai na cikin gida da na waje domin mu yi tufka da warwara. Ba kowa muke shakka ba. Burin mu shine dole ne a samo wa da al'umma tsaro kuma a samar da zaman lafiya. Duk kuma wanda ba zai tsaya a yi abin da ya kamata ba, wallahi ba za mu saurara mishi ba, kowane ne. Amma wani hanzari ba gudu ba, dole ne ko kuma al'ummar jihar Zamfara ku koma duk inda aka ce akwai naƙi, akwai nakasa, akwai abin da al'umma ya kamata ta yi ba ta yi. Al'ummar yankunan Mutunji da Ɗan Kolo da Koli da sauran yankunan su Makuku, yankunan Ɗan Sadau da sauransu, abin da ya kai jihar Kebbi ya shiga jihar Neja, ai irin bayanan da muke samu daga gare su shi ya taimaka ake samun irin nasarori da ci gaban da ake samu. Da haka kalubalen mutanen jihar Zamfara, irin waɗannan bayanai da ake samu, ku dinga ɗauko bayanan kuna turo shi sama, domin akwai lambobi kuma waɗanda ake badawa na katta kwana na hedikwatar hukumomin tsaro. Ku ba mu shaidar cewar kuna ba da irin waɗannan bayanan, ba a yin abin da ya kamata. Za mu kai ido da ido ga kowane ne. A cikin ƙasa da awa 24, kusan duk shugabannin tsaron nan babu wanda ban gana da shi ido da ido don kan wannan magana ta tsaro da ake fama da
na gaba saboda yanayin lokaci. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Rabiu, tare da babban bakon kai na maka barka da safiya.
To barka.
Barka ka dai, dan Hausa.
Da muke magana?
Na mai magana na Abubakar ɗan Hausa ne, Jamson a Kwandagora.
To barka da shigowa, Alhaji Abubakar.
To alhamdulillah, babban bako ya shirya, Allah saka mashi da alkhairi.
To amin amin.
Amma a gurguje zan ji a maganar tsaro, duk da na ji shi babban bako na yaba ni da ministocin tsaro da hafsoshin tsaro, babu wanda ya isa in yaba mashi don ba abin yabon da suka yi mana ba. Sannan kuma jam'iyyar Huza Gero gada ya manta maganan bayanai na sirri da jami'an ke nema a wurin al'umma duk ƙarya ne, ba su amfani da ko guda. Don bari faɗa maka abin da ya faru da mu wanda a inda aka ma soja ba ma a halbe ba, ba halbe shi ya tabbata halbe a kama a mai yankan rago, an yanka sun kai 30 a wadin da nake. Kuma kafin abin da zo same su da su da suke daji ma an zo an ce masu ga abin ganin zuwa. Suka duba su kare rayuwarsu wani kenan, ba su ɗauki mataki ba, ina ta ga wani. Da gaskiya daga wannan ranar da suka yi ranar Monday, yanzu abin da suka yi Monday 4 kenan a jiya, wai kamar da ya wuce sau 4 kenan. Za ku ce ga mashin 200, ga mashin 300, duk ba labarin komi, abu ya zama ƙarya, dukkan ƙarya ya. Amma idan aka samu ɗan sa'a guda ya kama ba da labarin an ma 'yan ta'adda kaza, ai wannan labari mara daɗi ne. Ko da an yi, ai bai yiwuwa yau in aka ce an kashe su yayi daidai a ji su har inda suke. A'a, za a bari ko da gobe sun yi to za a ƙyale sai sun ƙara farfaɗewa. Haka ya kamata a yi. Lalle kamar yadda ya faɗa gwamnan jihar Kaduna wanda ya yi daidai, Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma wanga abin da aka yi na shekaran jiya da ya faru ranar Talata, magana na gaskiya ni na jinjina ma gwamnatin jihar Kebbi don ta taka rawar gani, kuma duk abin da ya faru ita ne ta aiwatar da wanga abin. Mu gwamnatin jihar Neja, mu ban san alaƙar da muke da ita da 'yan ta'adda da mu ake shawa musu mai ba, ba a dai so a taba su. Sannan kuma duk wanda za su kashe ba damuwar su ba ne, don saboda muna da
Waɗanda shugabanninmu ne ba su ma damu da al'umma ba, ko jaje ba su yi a jihar.
Amma labari ya zo cewa an kai masu 'yan ta'addan samame bisa wani labarin sirri da aka samu.
Ka fahimci magana ga Rabi'u, ba wai an kai musu ba ne, su suka kawo ma sojoji hari kamar dukkan suka saba. Daga aka kawo ɗauki.
Wato Malam ɗan Hausa, ban tare numfashinka ba. Shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ko yaya mutum ya yunkura ya yi motsi, yana buƙatar ka ƙarfafa shi don ya samu ƙwarin gwiwar da zai ci gaba. Mun san akwai rauni ta fuskar shugabanci, kuma mun faɗa, baƙin faɗa muke yi ba, amma kuma mun yaba da irin yadda aka samu haɗaka da al'umma, ko mun ƙanƙantar nasarar da aka samu aka same ta. Bai kamata a ce kullum abin da muke tallatawa da yaɗawa shine kaɗai matsaloli ba.
Yanzu bayanan da muke samu a yanzu, mashin 100 sun fito a yanzu. Bayanan da muke samu, ba mu san ina suka nufa ba. To yanzu a taƙaice, tunda da an ce mu riƙa hodi, yanzu gashi na wace mashin 100 sun hito, ba a san inda suka nufa ba.
Yanzu da suka fito, ta ina suka fito? A da safiyar nan daga ƙarfe 3 na asuba zuwa yanzu na samu bayanai daga yankin Bobi, Kampanin Bobi.
Daga ina ka ce?
Daga yankin Kampanin Bobi zuwa Kwatankoro.
A ba Kampanin Bobi, da Mai Laka zuwa Kwatankwaro dai tsakani ne na wanda suke wuri guda.
Daga Mai Laka zuwa Kwatankwaro.
To amma shugabannin ƙananan hukumomin wannan yankin na Kwantagora da Mariga suna ci gaba da sanar da shugabanni akan abin da yake faruwa, kuma gwargwadon abin da ake yi ta sama. Kai ka san cewar kimanin ƙarfe 7:13 na safiya jirage nawa suka yi yawa a wannan yankunan? Kaga wajen kai hari da jirgi yake yi, ba zai yiwu kullum aje inda suke kusanci da al'umma kuma a saki bom, kuma al'umma ta dawo tana magana. Ni na san cewa akwai jirage kimanin guda uku ko zuwa huɗu da suka tashi suka yi shawagi a wannan yanki, kuma na san cewar in dai kana bin diddigin maganar ka sani, kuma bayanan nan daga gurin ku suke tasowa. Don haka ba za mu ce jami'an tsaron mu ba sa yin komai ko shugabannin tsaro ba sa komai ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Barka ka dai.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke magana kuma daga ina?
Suna na ɗan Liti, jihar Niger.
To ɗan Liti daga jihar Niger, wani gudunmawa za ka ba?
Daga Kagara, jihar Niger. Ɗan Liti daga Kagara, jihar Niger.
Na'am.
Ina bakonka fatan alkhairi, lalle na jin daɗin bayanan da yake yi.
To muna godiya ƙwarai.
Kuma ina sauraron shi sosai sosai, da na san dan jihar mu ne dai, ni dan mazaunin Jigawa ne, amma a Kagara nake zaune.
Na'am.
Wallahi ne muku fatan alheri, lalle daɗi akan wannan abun.
To alhamdulillah.
To amma tsakani ga Allah, ɓangaren tsaro sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yau ma muke jin labarin wajen Madaka, wajen ina ne, an ce akwai ma wajen mashin wajen guda 10 sun fito nan haka. To lalle muna jin labarin wannan, ko jiya sun fito. To wajen kukoki ɗin nan, wajen hana wanka, dukkanin haka suna nan, sai labarin su lalle a nan haka.
Da Allah muna buƙatar a duk lokacin da aka samu bayanai irin waɗannan, lamba ta 080 3600 2411, ko mun dare awa 24 bana kin ɗauka. Kuma shugabannin tsaron nan duk wanda muka za mu sanar, duk wanda muka kira baya kin ɗauka ya ji me muka faɗa. Mu sauke namu haƙƙi, mu mun yi iya namu, mun sauke namu nauyin, Allah ya gani. Kuma ba don al'umma ta yaba muke yi ba, muna yi don Allah. In dai muna yi yau da gobe, Allah zai ci gaba da taimakon mu.
To muna godiya ƙwarai saboda yanayin lokaci.
Na gode ƙwarai, na gode.
To ba komai.
Eh, na gode. Allah saka da alheri.
Gudunmuwa, Allah ya gyara mana. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Alo, alaikum. Wala Abu Allah ya kuri, dan Hausa ne dawo.
Yau da Hausa, barka da dawa.
Da Yahuza Getso yana wata magana da nake jin daɗi. To da Yahuza Getso, magana na gaskiya zan faɗa maka ni a bakin Mariga lokacin gamin, duk wanda ya ga jirgi. Wannan jirgin ba ina ci masa mutunci ba ne, wallahi, wallahi na gaya maka. Waɗannan jiragen da kake magana helicopter, ko da guda uku ne ko sun wuce nan, tare da barayi saboda ba su da kashe barayi. Sannan yau in ka gane su yau, in ko gona ki kana ka ji magana jirgi, wallahi gudu za ka yi, don in baka tashi ba za Bayan barayi ba abin da suke masa dai waɗannan jirage. Idan dai kuna bibiya har ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 1 na dare, ya kamata ku gane abin da jiragen nan suke aiwatarwa. Wannan jirage ba na alkhairi ba ne ga talaka. In dai waɗannan helicopter, in dai an yi su ne don barayi, wajen maganin barayi, to barayi suke ba kariya. Kuma kowa ya sani, zan ga maka America lokacin ganin ba su da haka ba.
Kenan suna kashe al'umman jiha kenan, ko yaya abin yake?
Ba ji ba.
Suna kashe mutanen gari ne ko yaya abin yake su wa'innan jirage?
An kashe mutanen gari, amma kai da kaji su dole ka gudu. Kuma idan barayin gama haka yanzu ka duba, kafin su je inda za su je suna iya kwana 3 muna cewa ga su ba su je ga dukiyar al'umma ba, har su tanga dukiyar al'umma nan ne jirgi zai kama kana a jewa bam gefe gefe don ga wanda ba ya kawo kusa. In ka ce ko da za ku je ku kai hari ku tare waɗannan mutane, wala jirgin kashe ku zai.
To kenan bayanan da muke samu daga shugabannin ƙananan hukumomin ku da sarakunan ku ya saba da gaskiyar abin da yake faruwa. Muna son mu samu shaida kwakwara wacce za mu dogara da ita.
Idan suka ce waɗannan helikoptoci suna aiki, to bayananmu da su ya saba. Don wallahi waɗannan jiragen na barayi ne. In dai suka ce helicopter nan na kashin jirage ko yana aiki, to bayananmu da mu da su ya saba. Kuma mu na gaskiya ne muke so a yi.
To muna son ku yi amfani da waya ku ɗauki bidiyo wanda za mu kafa hujja da shi, saboda ai in kana ƙasa za ka iya ɗaukar hoton jirgin haka ga wanne jirgi ne, wace lamba ke jikin shi.
Misali su jiragen nan wasu irin aiki
jiragen nan suna yau ƙasa, kuma za ka iya sa waya ka tsaya a wani guri, saboda ai dazukan nan ina shiga ƙasa da sati 3 da ya wuce, ina zuwa ƙasa da sati 3 da ya wuce na shiga wasu gurare, ba lalle ne in gaya maka ba.
Kwance kenan, amma dai ita shi ko hankalin ka bai kwance, idon kana ganin abu, amma maganar ɗauka bai taso ba. Sannan
A'a, ai ba za mu iya kalubalantar su ba idan ba mu da hujja. Ai da hujja ake ƙalubale. In baka da hujja ba za mu. Ni da ni sati 3 da ya wuce na shiga wannan yankuna, kimanin watanni 3 da ya wuce na shiga waɗannan gurare waɗanda duk ake magana. Amma in na shigo ba zan gaya maka na shigo, kuma za ka gane cewa ni ne na shigo ba. Kuma akwai abubuwan da na zo bin diddigin su, kuma akwai abubuwan da na tarar da su bayan da aka faɗe su ba, kuma na gabatar da su ga gwamnatin ƙasa.
To kila wannan dama ne
na son in samu madogara. Kullum in zan yi magana sai da shaida.
Gaskiya ne.
Akwai abin da muke tattaunawa, in ba mu da shaida ba za mu zo muna ta magana a kai ba.
Wannan kila dama
ne. Na tabbatar da cewar wayan da nake amfani da ita, ita kake amfani da ita. Kuma ina zuwa inda jirgi yake sama, in yayo ƙasa ina kan bishiya a makale, zan zoomin in janyo jirgin, ɗauki lambar jirgin, in ga hoton jirgin. Wani lokacin har matuƙa na iya janyowa in kuma ɗauka, in kuma mai da wayata cikin aljihu, ya je gama abin shi, yan ta'addan su gama abin da suke, in sauka in bi hanyar da zan bi, kuma in bi hanya in fito. Kaga ina da hujja. To kuma al'umman da kuke wannan yankunan, bayanan da muke samu daga sarakunan ku da wasu daga cikin ƙungiyoyin matasa da kuma shugabanni da tsoffin shugabannin ku da shugabannin ƙananan hukumomin, kada ya riƙa sabawa ba mu da hujja. Domin in babu hujja ba abin da zan iya tankaran ministan tsaro, ko kuma in kalubalanci hafsan sojan Najeriya Janar Christopher Musa, ko kuma in kalubalanci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ni zan dogara ne da iya abin da nake da shi na hujja da muryoyin saƙonni waɗanda nake da su dubbai da ɗaruruwa a cikin wayata, waɗanda suka fito daga waɗannan yankuna, wanda zan iya bada gabatar da su a kowane wannan lokaci.
To shi kenan, to Allah ya gyara mana, da kuma fatan wannan din zai zama kamar wani matashiya na ƙara binciken yanayin abubuwan da suke kaiwa da kawowa. Masu kallon mu da saurare, saboda yanayin lokaci za mu jalin zamun shirin a daidai wannan lokaci, a daidai kuma wannan gaba. A madadin waɗanda suka sada da ku, bakon namu na wannan rana Dr. Yahuza Getso, ni Rabi'u Mahmud Kaura ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Mu zama lafiya.
Yau an haɗa bazazzagi da ubangidan shi.
Gaskiya ne ko.